Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue, inda ake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, ilmantar da ku gami da wa'azantarwa. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin goro kashi na 19. Daddy na neman ka, idan da hali ka baro komai ka dawo please. Ajiye wayar yayi ya koma ya kwanta yana yanke hukuncin amsar tayin na Daddy. Saboda haka yana tashi da safe ya sanarwa da Dada ƙudurinsa. Addu'a kawai ta yi masa tare da sake ƙarfafa masa gwiwar ya yi wa mahaifinsu biyayya. Haka ya tattaro koman nasa ya dawo. Ya kuma je wa Daddyn da albishirin ɗin karɓar tayin nasa. Tsabar farin ciki a take ya kira waya ya nemi alfarmar barinsa ya tafi karatun na tsawon wasu shekaru ba tare da ya bar aikin nasa ba. Babu ɓata lokaci aka gama komai aka hau shirye-shiryen biki na alfarma. Shi dai sai ya koma gefe ya zuba musu ido kawai don ba shi da kataɓus akan komai za su aiwatar. Da yake abin na gida ne, sati 2 aka saka. Tun daga lokacin Mama ta soma aikin gyaran amarya, aka shiga hidima sosai. Aka shiga hidima sosai tunda wannan su shine karon farko da za a yi aure a cikin gidan, auren kuma na mutum biyu. Wednesday suka fara event, dama sam babu wanda ya sa ran Faruk ɗin zai halarci abu ko ɗaya a ciki. A harabar gidan da ke manne da nasu da ya zamana gidan shaƙiƙi kuma aminin Daddyn suke yin komai saboda girmansa. Sanye take da takalmi mai kamar slippers, rigar jikinta doguwa ce mai buɗewa sosai, sai ɗan ƙaramin mayafi da ta ɗora saman kanta. A hankali cike da farin ciki take taka harabar gidan har ta dangana da part ɗin Mama. ‘Yan uwa ne cike, kowa na zaune ana hada-hada. Cike da ƙarashi ta ƙarasa gare su, suka hau yi mata kirarin ga amarya, ga amarya. Bakinta ya kasa rufewa saboda tsabar farin cikin da take ciki. Kan can wata anty ɗinsu ta faɗa tana ƙunshe fuskarta. Tsokanarta suka ci gaba da yi. Ta zame da ƙyar ta faɗa bedroom ɗinsu. Sauran ‘yan uwansu sa'anninta ne da manyan ma da suka girme ta a zazzaune ana chapter. Cikinsu ta shiga aka ci gaba da yi, ɗakin ya kaure da hayaniyarsu. Wayarta ce ta yi ƙara, ta ɗaga da sauri, ganin sunan Ya Faruk ya sa ta miƙe ta yi saurin faɗawa toilet tana saka key. Shaƙiyanci suka hau yi mata tana jin su, ta ɗaga wayar tana karawa a kunnenta, "Ki zo side ɗinmu yanzu, ina jiran ki." Fitowa ta yi ta fice tana ji suke tsokanar ta, har ta isa ɓangaren nasu babu kowa. Tura ƙofar ta yi ta ji ta a buɗe, ta tura kanta kai tsaye. Yana kwance a kan cushion yana ɗaga kansa sama, sanye da farar singlet da dogon wando fari. Wajensa ta nufa ya sa hannu ya dakatar da ita. "Zauna a saman kujerar nan, magana za mu yi." Jikinta ne ya yi sanyi, ta zauna tana mamakin yadda ya yi mata. Tashi ya yi zaune, idonsa sun kaɗa sun yi ja sosai. Gabanta ya faɗi da suka haɗa ido. Takawa ya shiga yi yana kai komo tsakanin farkon falon da ƙarshensa, yana gaza furta kalma ɗaya. Duk inda ya yi sai ta bi shi da kallo, har ya isa gaban system ɗin da ke ajiye tana fitar da sautin Suratul Munafiqun cikin ƙira'ar Ghamidi. Kashe karatun ya yi ya ɗauko ɗan ƙaramin flash ya jona a jiki. Hoton bidiyon da aka turo masa ne ya bayyana a saman sikirin ɗin. Ɗan zabura ta yi har ya iso gabanta ya tsaya kusa da ita dab. Ya ƙura wa bidiyon ido yana amsa kallon sosai. Haɗiye yawu ta yi cikin wani irin yanayi ta kalli fuskarsa. Hankalinsa kwacokwam ya tafi kan kallon bidiyon. Pause ya saka ya juyo yana haɗa hannayensa suka ba da sauti mai ɗan ƙarfi. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Ina kika samu flash ɗin nan?" Ni, na'am? Kin ji me na ce, ba zan sake maimaitawa ba. Ni ba nawa ba ne, ban san na waye ba. Wani irin kallo ya yi mata shaƙaƙƙe kafin ya tashi yana matsawa baya. Tun ranar da abin ya faru, ban taɓa hutawa daga binciken wanda zai min haka ba. I tried very hard na gano ranar da ni da kaina na zauna na rubuta takardar, sai dai na kasa.
Ɗan sunkuyawa ya yi daidai fuskarta. Kin tuna ranar da kika zo kika kawo min juice ina aiki? Ranar da na faɗa miki zan yi tafiya ina so ku je wajenta? Kin tuna? Ɗaga kai ta yi da sauri don har ta fara ɗigar hawaye. Buɗe baki ki yi min magana, ya daka mata tsawa. Na tuna, good. What did you do? I trust you the most. Na kula da ke, na baki dukkan gata. Kin san komai nawa. What did you do? Ya faɗa cikin ɗaga murya. Ya Faruk, don Allah. Shh! Ya sa hannu a saman leɓensa. Don't say a word. Bayan na amince miki, you betrayed me. Kika bani juice da aka yi mixing da abin da zai ɗauke min hankali. And you gave me this, na rubuta same abin da yake jiki. Ya ɗago takardar yana nuna mata a fuskarta da ita da kanta ta rubuta. Ƙarfin kukanta ya ƙaru sosai, wani irin harbawa jijiyoyin kansa suke. Ba zai taɓa yarda idan aka ce masa Amal za ta cuce shi haka ba. Me ya yi mata da ya yi deserving wannan sakamakon? Tabbas abin da ya faru kenan ranar, amma ya yi imani ba za ta taɓa aikatawa ita kaɗai ba, dole sai dai idan da hannun wani babba, amman wa? Ƙoƙarin saita kansa ya yi don yana son jin komai. Ki daina kuka, ina son sanin dalilin da ya sa kika yi min wannan hukuncin. Me na yi miki? Soyayyar da na nuna miki tun kina tsumma shi ne sakamakona? Ya Faruk, don Allah ka yi haƙuri. Amal, haƙuri? Is that all? Kin san halin da kika sa mu dukka? Dalilin haka yanzu ba a san inda take ba, and ki ce in yi haƙuri? Girgiza kawai take tana kuka sosai. Tsugunawa ya yi a gabanta yana jin dama shi ne ya samu damar yin kukan. Hannu ya sa ya ɗora saman bakinsa. Da sauri ta haɗiye kukan da take tana ajiyar zuciya. Waye ya sa ki? Ya zare mata ido sosai yana sake haɗe ransa. Ya Waye ya sa ki? Ya daka mata tsawa da ƙarfin da ta kusa sakin fitsari a wando. Babu ɓata lokaci ta shiga sanar mishi komai tana kuka sosai. Kansa ne ya hau juyawa, ya soma ganin dishi-dishi bayan samun evidence ɗin da ya yi a jakarta da yadda abin ya dawo masa kamar flashback. Duk da ya shiga kaɗuwa, sai dai bai taɓa tunanin za su aikata masa hakan ba. Mutane uku masu matuƙar muhimmanci a rayuwarsa, wadda ya aminta da su, yake ganin su a matsayin wanda suka fi kowa a wajensa, su suka taimaka wajen tarwatsewar rayuwarsa. Da baya da baya ya shiga takawa har ya dangana da ɗaki. Ganin hakan ya sa ta fita da gudu tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Ɗaki ya faɗa ya saka kuka, kukan da ya jima yana neman sa, sai a yau ya samu damar yin sa. Lallai ya cancanci ya yi kuka, ya jima yana yi, sai da ya ji kamar zai fita hayyacinsa, sannan ya tashi ya ɗauro alwala ya shiga gaya wa Allah kukansa. Yana sallar yana hawaye sosai, hawayen zallar baƙin ciki yake yadda suka ci amanarsa. Asubar fari ya tattara komai nasa ya yi wa gidan kallon ƙarshe, ya ɗau hanya ba tare da tunanin zai sake waiwayowa ba har abada. Ranar da ta kasance ranar da za a ɗaura auren, a ranar ya yi bankwana da kowa nasa da dukkan memory ɗinsa da ya yi tare da su. Ƙarfe 11 kamar yadda aka tsara, dubunnan mutane suka shaida ɗaurin auren Amal Adam Shagari da Faruk Kabir Shagari. A daidai lokacin yana kwance a ɗakin hotel ɗin da ya sauka, ya rasa inda zai saka kansa ya ji daɗi. Ya san daga lokacin da Daddy zai gane ya yi nisa, duk da ya san zai yi faɗa sosai, zai kuma yi fushi da shi mai tsanani, amma ba zai iya ba, ba zai iya zama ba, zai bi abin da zuciyarsa ta riga ta saka masa, ko da hakan na nufin zare shi daga cikin ahalinsa ne. Kuka take sosai ta ƙudundune kanta cikin ƙaton bargo tana jin lokacin da aka sanar da ɗaurin auren, amma ba ta da kataɓus. Tana ji suka shigo ɗakin baki ɗayansu, kowa na ƙoƙarin tsokanarta. Da sauri duk suka yo kanta ganin yadda jikinta ke faman rawa, suka shiga tambayar abin da yake damunta. Kayan jikinta ne tun na jiya, idanunta sun kumbura sosai alamun kwana ta yi bata rintsa ba. Da sauri ɗaya daga cikinsu ta fita don kiran Mama. A tare suka dawo ɗakin, ta ɗago ta tana kara ta jikinta. Ba ki da lafiya ne dama, Amal? Kasa magana ta yi, sai wani iri da take kamar za ta shiɗe. Riƙo ta sosai maman ta yi suka fita daga ɗakin.
Ɗakin da ta kai ta babu kowa ciki. Ta kwantar da ita tana ƙoƙarin kiran ko Ja'afar ne, tunda ta san Daddy na cikin jama'a. Bai ɗaga ba shi ɗin ma, alamun shi ma ya shiga busy. Jawo mata ƙofar ta yi ta dawo falon, daidai lokacin da Uncle Buhari ya shigo yana gyara zaman babbar rigarsa. "Ina Amal?" ya tambaya bayan ya amsa gaisuwar matan da ke falon. "Tana ɗakina, ba ta jin daɗi ne." "Ok, ina son ganin ta." "Lafiya dai ko?" "Eh ƙalau, magana za mu yi." Ganin da mutane wajen ya sa ta ce ya biyo ta ɗakin nata. Suna shiga ya matsa jikin gadon ya duba a kaɗan kafin ya ce, "Kun yi magana da Faruk daga jiya zuwa yau?" Gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin girgiza kanta tana fatan ba wani abu ya ce ba. Ɗan jim Uncle Buhari ya yi kamin ya ce, "Faruk fa ya tafi, ya ajiye leta a ɗakinsu, yanzu haka yaya bai san inda zai sa kansa ba, matsalar ma ba a ga letar tasa ba sai bayan aure ya ɗauru." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku," Mama ta ce tana sallallami. Ƙarfin kukan Amal ɗin ne ya ƙaru, ta miƙe zaune tana sake buɗe muryarta sosai. Girgiza kai Uncle B ya yi ya ce, "Kin ga yi shiru, kar ki ankarar da mutane halin da ake ciki." Da sauri ta rage kukan nata, sai dai bata daina ba, don ita kaɗai ta san dalilin faruwar komai. A yau da tana da iko da kanta, da ta sanarwa da kowa komai, sai dai bata da wannan damar. Kenan a haka za ta ƙare rayuwarta, ko akwai sauyin da zai zo bayan nan? Ƙiyayyar Aminatu ce ta shiga ninkuwa a zuciyarta, duk ita ce dalilin komai, ta raba ta da ya Faruk ɗinta, mai son ta da ƙaunarta tun bata san kanta ba. Ci gaba da bayani Uncle B ya yi. Bata ɗauki komai a maganar tasa ba, sai da ta dawo daga tunanin da ta tafi ta ji yana yi wa maman bayani. "Abin da nake tunani, ko menene aka yi wa yaron nan mai girma ne da zai sa shi yanke wannan ɗanyen hukuncin. Idan akwai abin da ya haɗa ku ki sanar mani. Idan ya so sai a san yadda za a ɓullo wa al'amarin." Ya kalle ta yana sake tambayar ta a karo na biyu. Sake girgiza masa kai ta yi tana goge hawayen fuskarta. "Ban san komai ba Uncle B, ni jiya ma tun bayan la'asar rabona da shi." "Shi kenan, ku kwantar da hankalinku, kar a bari mutane su sani. Idan kowa ya watse sai mu san ta inda za mu ɓullo wa al'amarin." Fita ya yi ya koma falon da su Daddy suke. Waya ce a hannunsa yana ta making calls, babu wani information a kai. Yanke hukuncin kiran Dade ya yi duk da baya son ɗaga mata hankali, amma yana tunanin za ta iya sanin wani abu. Yana gama mata bayani ta saki salati. Sai kawai ta sa kuka sosai, ta gaji da wannan abubuwan da ke ta tasowa. A ce daga wannan sai wannan, idan fa wani ciwon ya kama shi, ba ta ga ta zama ba. Sosai maganar ta firgita ta, iya saninta da Faruk ba zai taɓa aikata abin da zai wargaza ahalin nasu ba. Shiri ta soma yi, a yau bayan shekaru masu yawan gaske za ta sake taka garin na Abuja, garin da ta yi wa kanta iyaka da shi saboda babban dalilinta. Tana shiryawa tana addu'ar komai ya zo masa cikin sauƙi, don ba za ta juri wani abu ya sake ɓullowa a ahalin nata ba. Direba ne ya iso, ya ɗauke ta da dukkan abubuwan buƙatarta suka ɗauki hanyar birnin na Abuja. Tasbaha ne a hannunta tana ja, ba ta jin daɗin jikinta kwana biyu, hakan dai take daurewa tana yin komai, sai dai a yanzu yadda take jin jikin nata na neman rinjayarta. Addu'a take ta yi tana roƙon Allah ya daidaita al'amarin, ya kare su daga sharrin masu sharri. Momi na zaune suna meeting da client ɗinta kiran Ja'afar ya riske ta. Message ta tura masa tana meeting, ta kashe wayar baki ɗaya. A gajiye ta fito bayan sun gama, takardu ne masu yawa a hannun messenger ta. Hannu ta riƙe da ‘yar ƙaramar jakar hannunta suka nufi motarta, sai da ta zauna a ciki gami da cilla jakar tata gefe sannan ta ɗaga wayar ta kira shi tana kishingiɗa a bayan motar. "Momi, akwai matsala wallahi, ya Faruk ya tafi, babu wanda ya san inda yake. Bayan an gama ɗaura auren shi da Amal na shiga ɗakin dubo shi na tarar da leta da ya ajiye. Don Allah Momi, ko ya faɗa miki ina zai je? Hankalin kowa ya tashi." Tuni ta ji gajiyar da take ciki ta warware, tashi ta yi zaune sosai ta ce ma direba ya rage gudun motar. Kana Kana ji na Ja'afar? Ina ya ce ya tafi? Bai faɗa ba, ya ce dai ya yi nisa kada a neme shi. Dama aure daɗin naku zai masa, bani da masaniya a kai? Na zata kin sani, na ga ya zo wajenki before ya accepting maganar, shi yasa ma ban sanar miki ba. Shikenan, ka kwantar da hankalinka, ban san ina yake ba, amma I will try my best na ga na same shi. Ka kwantar da hankalinka. Ok, shikenan, sai an jima. Ranta ne ya ɓaci, mamakin girman ƙiyayyar da Daddy yake mata har ta kai haka. A karo na biyu ya sake aurar da ɗan nata ba tare da saninta ba. Ƙwafa ta yi tana lumshe idonta, ta gaji da komai, dauriya ce kawai da ƙarfin zuciya. Amma wannan karon ya kamata ta nuna masa da gaske ita ta haifi Faruk, ba wai shi kaɗai ɗin ba ne kamar yadda yake mata iko da gadara akan dukkan abin da ya shafe shi. Maimakon ta wuce gida kamar yadda ta saba, sai ta sauya akalar motar zuwa gidansu, don tabbas ba za ta bar komai ba, za ta nemo ɗanta ta dawo da shi gabanta, ta ba shi dukkan kulawar da ta kamata har duniyar nan ta ƙare. Dada ba su isa Abuja ba sai daf da magariba, lokacin kowa ya watse sai tsirarun da suka zama dole. Daddy na zaune a masallacin gidan amininsa, tun bayan da aka idar da sallar la'asar suke ciki ba tare da sun fito ba. Sosai tafiyar Faruk ta buge shi har yana jin kamar ba shi da lafiya. Zuciyar shi ta yi sanyi, tabbas yana tsaurarawa a duk abin da ya shafi Faruk ɗin. Ya rasa dalilin da yasa baya iya tsayawa ya saurare shi ko ya ba shi damar kare kansa. Sai da aka yi magariba da isha'i sannan ya fito, ya nufi cikin gidan nasa yana takawa a hankali. Da motar da su Dada suka zo ya fara tozali. Da ɗan saurinsa ya nufi sashen nata da zama mallakinta a da, wanda yake a rufe tun bayan tafiyarta. Taron biki ya sa aka buɗe shi saboda mutane. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga, suna zaune dukkansu. Mama na daga ƙasa wajen ƙafarta, sai Amal da ta yi matashin kai da ƙafarta tana kuka ƙasa-ƙasa. Waje ya nema ya zauna cike da girmamawa ya gaishe ta. Ta amsa masa kafin su fara zamewa ɗaya bayan ɗaya suna barin falon. Su biyu suka yi saura, daga ita sai shi. Kallonsa ta yi a tsanake, ta hango tsantsar ramar da ya yi, wadda ba za ta wuce a wunin yau ta same shi ba. Tabbas ba abu ba ne mai sauƙi ba tafiyar Faruk ɗin, sai dai a yau za ta nuna ma Daddy kuskurensa, za ta sanar da shi abin da ya gaza fuskanta. Kabiru, ta kira shi da sunan shi kai tsaye, sai ya ji zuciyarsa ta ƙara karyewa. Tabbas ko menene za ta faɗa masa ya san mai girma ne. Cikin girmamawa ya ce, "Ina neman gafararki Dada, idan na ɓata miki don Allah." Gyara zamanta ta yi cikin jan hankali ta ce, "Idan na ce ka min laifi na yi ƙarya, tsakanina da kai babu abin da zan ce maka sai Allah ya yi maka albarka. Ka zama baya goya marayu, ka riƙe kowa naka, ‘'ya'yan ‘yan uwanka ka kula da su da al'amarinsu ba tare da ka duba abin da ya faru a baya ba, sai dai ka yi kuskuren wofintar da naka duk da sanin son hukunta mahaifiyarsa. Menene laifinsa a cikin abin da ba shi da masaniya a kai? Baka taɓa ba shi damar jin ta bakinsa ba, komai ya yi laifi ne wajenka, baka taɓa damuwa da halin da yake ciki ba, halin da zai shiga, duk da haka yana ƙoƙarin yi maka abin da kake so. Ina ji a jikina a duk inda yake ba a daɗi yake ba, akwai babban dalilin da ya sa shi barinmu. Na yi kuskure, ban taɓa jin abin da nake aikata masa laifi ba ne sai yau, sai da na samu wanda zai fahimtar da ni. Tun safe maganar da muke kenan da MD. Me yasa na kasa gane haka? Sai da lokaci ya ƙure min. Ya zan yi da auren da ke kan Amal? Na rasa ina zan saka raina na ji daɗi Dada. Komai ya tsaya min. Haƙuri za mu yi mu bar wa Allah komai. Mu ba shi lokaci mu ga yadda abubuwa za su sauya. Wataƙila ya waiwayo mu idan ransa ya saki. Allah ya sa. Ba na son matsala ta sake faruwa. Ina son yadda muka binne komai kada wannan matsalar ta tono shi. Zuciyata ba za ta iya ɗaukar maimaituwar abin da ya shuɗe ba. To jama'a, a nan dai za mu dakata. Amma menene wannan wanda ya shuɗe? Menene wanda ya wuce a baya wanda Daddy baya so a tono? To, Akwai dai lauje cikin naɗi. Amma ba za mu gane komai ba sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.